Tarun jahilai da rigan ɗalibtaka ta ilimi, ilimin ma ta addini, wanda suka yawaita a kafafen sada zumunta, musamman kafa ta Facebook. Yan uwa masu daraja, wannan malami da kuke gani na Ustaz Bin Muhammad a bayana, wanda ɗalibin ilimi ne kuma mai da'awa, mai kira ga tauhidi da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A cikin yan kwanakin nan ya yi darasi akan wannan matsala ta hoto, sai ya zafafa kamar yadda ya saba zafafawa da kausasawa akan wasu malamai waɗanda suke malaman ƙungiya ne na Izala. Hakan ya jawo wasu daga cikin ɗalibai da almajirai da mabiya wannan ƙungiya suke bin shi sau da ƙafa, salin siɗin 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 siɗin, don ganin sun kama shi da laifi ko kurakurai a cikin karatunsa, wanda mun sani akwai waɗanda suke bibiya, suke yankowa inda ya kuskure ko ya wato ainihin ki karatu ko ya karanta abu ba daidai ba, suna jahiltar da shi. Yan uwa masu daraja, ba kan wannan za mu yi magana ba, kuma ku yi mana adalci na wato ainihin wajen sauraron abin da za mu faɗa. Muddin idan gaskiya muka faɗa, ku yi ƙoƙari ku cire son zuciya da ƙiyayya da gaba, ku ɗauki gaskiyar. ‘Yan uwa masu daraja, magana da wannan malami ya yi, ko kuma ce magana da take yawo wanda aka yi datsa daidai wasu wani guri cikin karatunsa, inda yake cewa mazinaci ya fi wato ainihin mai ɗaukan hoto ranar gobe alkiyama ko kuma a gaban Allah, ko wani magana dai da ya kama da haka. ‘Yan uwa masu daraja, a duk lokacin da muka saurara ko muka ji wani ya yi magana, ko malami ne ko ma ba malami ba ne, in dai an datsa maganansa ne, yi ƙoƙari ka nemi cikakken maganansa ka saurara. Idan ba za ka iya neman cikakken maganansa ba, nemi hujja ko kuma dalili dangane da bayanin da yake yi, domin an datsa minti 1 ko minti 2 zuwa minti 3, in ya yanke, nemi minti 5 gaba da wannan minti 3 ko minti 2 ko minti 1 da ka ji, ka ji cikakken hujjansa da dalilinsa. A lokacin da na saurara ko kuma na ji ko ka ji wannan Ustaz bin Muhammad ya ce mazinata sun fi wato ainihin masu hoto laifi, sun fi su azaba, sun fi su shiga tsanani ko ukuba ko wani abin da ya kama da haka a ranar gobe alkiyama, to nemi cikakke ko kuma saura ka ji hujjansa da dalilinsa. Shin yana da hujja Kur'ani, faɗin Allah, koko kan yana da hujja a hadisi, magana na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na faɗin haka? Shin ma na farko maganan san shi ya fi an datse ta ne? Shin kaji menene mazinacin ya fi wato ainihin menene mai hoton ya fi mazinacin, ko kuma menene mazinacin ya fi mai hoton? Shin meye hukuncin hoto? Shin meye hukuncin mazinaci? Sai mu koma Kur'ani da hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, mu ji yana da hujja da dalili gabanin mu shiga cikin maganganun magabata. Idan akwai aya da ta zo take nuni, take ishara da hukunci da ukuba da azabar da za a yi wa mazinaci, akwai kuma wanda ta zo take bayani akan ukuba da azabar da za a yi wa mai ɗaukan hoto, sai mu yi muƙarana, sai mu ɗauka, sai mu gwada, sai mu ga wane ne ya fi tsananin azaba a cikinsu. In akwai hadisi kamar haka, kamar yadda na faɗa, ko kuma akwai hadisi da ya zo yana bayani akan ukuba da azabar mai hoto, ya zo yana bayani akan ukuba da azabar wato ainihin mazinaci, sai a duba sai a gani. In haddi ne ma a duba a gani, shin maganan da ya yi ta saba wa ilimi, ba shi da dalili a nan? To a duba bayanan magabata in sun tattauna akan matsala. Idan babu, sai a samu dama da za a jahilta shi. Amma abinda matasanmu waɗanda suke jahilai, suke iddiyayin su ɗalibai ne na ilimi, na karatu, suke yi a cikin social media, wallahi yana ƙara wato ainihin tabbatar da jahilcinsu da rashin iliminsu. Wai magana da ya yi, maimakon a samu, alhamdulillahi, akwai ɗalibai malamai matasa masu ƙoƙari sun fito sun masa martani kuma na ilimi, wanda shi ma zai iya yi musu martani na ilimi ya kare kansa da dalilai. Amma kaga jahili, tuntigiryan jahili, wanda baƙi ma bai iya rubuta, ba zai iya rubuta karantawa ba, ba zai iya rubutawa ba, ba zai iya karantawa ba, ya je ya ɗauko hotuna na shi Bin Muhammad, tsofin hotuna wanda kana gani ka san wannan hotuna an yi su ne a shekarun baya. Ka zo kana suka kuma kana ƙoƙarin ka yi menene, ka nuna abin da ya yi, ka tozarta shi dai kawai a taƙaice. To jahili, idan baka sani baka sani, Allah da kansa yake cewa afallahu amma salaf, duk abin da ya gabata na zunubi, na kafirci, na ha'inci, na zalunci.
Da al'umma suka yi a lokacin da suka tuba, suka koma zuwa ga Allah, suka koma zuwa ga sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to an yafe musu abin da ya gabata. Idan wannan bin diddigi da nemo tsofin hotuna da wasu jahilan da suke iddiyayin ɗalibtaka ta ilimi suke yi, in haka za a yi a ci gaba da yi, abin fa ba zai tsaya kan waɗanda muke rayuwa da su a yanzu ba, har kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam zai koma. Saboda akwai sahabbai waɗanda sun yi rayuwa lokaci menene? Zamanin jahiliya, kuma suka karɓi addinin musuluncin hannu bibbiyu, suka kasance, suka rayu, suka taimaka wa addinin har ya zo gare ka kai jahili da kake wannan tone-tonen. Saboda haka wannan a taƙaice ne, babu laifi mu sanya ko da minti 5 kan waɗannan kalamai da malam shi wannan ustaz ɗin yayi. Ku yi masa adalci, idan ma ba shi da hujja da dalili, ku ƙalubalance shi. Ba goyon bayan wani muke yi ba, bayan gaskiya da muke goyon bayanta. Saboda haka yan masu daraja, a ƙarshen wannan bidiyo, bayan wannan tsokaci da nasiha da nake yi wa waɗannan ɗalibai, a koma makaranta, a je a yi karatu, a fahimci addini, a yi karatu a gaban malaman sunna domin a san sunnan. Ba wai a zo ana ƙaryan sunnan, ana iddiyayin sunnan, kuma ba a zuwa ana karanta sunnan ba. Saboda haka ga taƙaitaccen bidiyon sana a ƙarshe bi izinin.